Sokoto TV da Gidanmu Arewa da kuma sauran tashoshinmu na yaɗa al'adun gargajiya. To barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya. Shirin da mukan tattauna da tsahin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo, wani lokaci muna yin bibiya abin da ya shafi tarihi ba don komai ba. Sai ƙoƙarinmu na farfaɗuwa da al'adunmu na gargajiya, musamman wasan dambe. Yau ina cikin garin Sokoto kuma na yi sa'a yau kuma na yi babban kamu. Saboda ina tare da wani shi ma shahararren ɗan wasa wanda ya ba da tashi gudunmawa sosai lokacin da yana buga wasan dambe. Amma Hausawa sun ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Tare da wa muke? Bari in gyara zamana. Tare da wa muke?
Muna tare da Cikan Gulmari.
Muna tare da Cikan Gulmari. Tsohon ɗan damben Jamus ko Gurmaɗa ko Kudu? Ta. Cika, ya kwana biyu, ya haƙuri, ya jama'a? Madalla. Al'adar wanga shiri, Cika, mutum yakan ɗan fara ba mu takaitaccen tarihi ne, shi ɗan wace local government ne, ɗan wace jiha ne?
Ni ɗan jihar Kebbi State na Gwandu Local Government.
Na'am. Tana wace gunduma?
Gunduma Gwandu Local Government.
Eh, kamar Gulmare ko ina? Yawwa. Mazaɓar Gulmare haki. Ta, ga kiyasin shekaru ya Cika zai shekara nawa? Don dama wagga tambaya ita ta fi damun kowa da kowa duniya.
Kamar ga shekaru na?
In ka riƙe ka tantance ainihin su, in baka riƙe ba ƙiyasta.
Gaskiya ga ƙiyasi dai in Allah ya yarda ina sa ran zan kai 37 ɗin.
Shekara 37. Cika, akwai wasu yare guda biyu zuwa uku da harkar dambe, wasu ce 'yan gado ne, wasu 'yan haye, wasu su cilasta musu akai. Ga Gurmaɗa su kuma suna ɗaukar kansu dambe ma gare su cilas ne.
A dambe gare mu tilas ne, Alamin.
Ya ka tsinci kanka cikin harkar dambe?
Ni da na tsinci kaina, Alamin, ai ka san gado ne. Dan ni tun ina yaro.
In na sani, wasu ba su sani ba.
To amma ai kowa wanda da yake sani gaskiya, ko baka ji tarihi ba ka ji tarihin an ce ma babana ya dambe.
Gaskiya ne. Ni na san shi, ni na Yawwa, kai na san gado.
gadon abina ne. Ni gadon abina ne.
To ƴan kallo, Cika shi gado yayi. To amma ga wa ya gada?
Ga mahaifina.
Kana jin nauyin faɗi faɗa musu ko ga wa ya gada? Ya gada ga marigayi Ruwan Gulmari. Shi ɗan ɗa ne na ciki ne. Ba laƙe-laƙe ba.
Ba laƙe-laƙe ba.
Mu duba komai yana da sila, tunda wani ma yana yin gadon dambe ya ƙi.
Gaskiya.
Kai ya an kai? Kai ka tashi da sha'awa abinka ne ko kuma shi ya nuna maka hanya?
To ni dai gaskiya tashi na dai abin da na sani ina yaro. Ni lokacin akwai sadda in ya je yana iya ya ɗauko ni ya zo da ni nan Sokoto tun ana dambe gidan Tambola.
Na'am.
Tun Baba Ɗan Moyi yana kiɗi dai. Ina ɗan jariri haka. Yana iya in ya ɗauko ni can ina ga hannun su Baba Garba, duk inda ni yi ma Baba Garba na rungume da ni. Baba Garban taka lafiya marigayi. Allah ya ji ƙanshi da rahama. Shi ke yawo da ni, shi ke ɗauko ni, in ma an mai san gida, in ma an mai san gida nan Sahara, in ni zo aka mai san gida sai in kama kuka, in kama mamata kuka, in ce ni sai an mai san gidan cewa da Sokoto.
Haka.
Inda babana gidan tayoyi.
Na gane.
Ina kuka ina irin abin ga yaro dai irin haka.
Irin na yara.
Eh, na yara.
Haka ne.
Lokacin.
Na'am.
In dai yana nan dai Baba Garba, in na je gida ko na je gida ban iya in wuce sati biyu uku kuma an koma ɗauko ni.
Na'am.
Har dai shi mahaifinmu yana faɗa dai yana cewa a dai bar ni gida. In ya koma gida Baba Aminu Tambuwal in ya je gida yana iya ya je gida da kanshi. Ya ɗauko ni in taho Tambuwal wuri ne in yi sati ɗaya kwana 5 har ran da zai barin gida.
Aminu Tambuwal, wani Aminu?
Tambuwal.
Shi dai Aminu Tambuwal da Jamus abokin gabar
Shi dai baba. Shi dai baba. Ko ba gaskiya ba.
Ko rabi.
Ya ɗauko ni, yana iya ya ɗauko ni ya kawo ni gidan shi. Sai na yi irin kwana 5 haka uku in zai koma, ya koma ɗauka ta ya mai san gida.
Na'am.
In ya mai san gida, tun dai yana yawo dai da su Baba Garban taka lafiya. Baba Garba har ni zo gaba ɗaya dai ni dawo hannun Ɗan Gero.
Na'am, shi Ɗan Gero dai na shekaran bako.
Shi Ɗan Gero na shekaran bako shi.
To shi kamar ina ga ai koko yake. Abu ga to.
To local government ko ina ganin Eh.
Bunza? Eh, shi Bunza ne yayi.
Eh, ina ga kai su ma duk ina ganin local government ɗinsu duk Suru ce. Dan da wuya duk local government ɗinsu ba Suru ba ce. Dan duk suna kusa Da garinsu da Mai Takwasara ba nisa.
Gaskiya ne. Gaskiya Bunza ce.
Eh, Bunza ce ko?
Na san garin Bunza ce.
Eh.
To ce ka ainihin ka shiga cikin hili.
Eh.
Ka buga dambe.
Eh.
Wa baka ƙwarin gwiwa? Me faru?
A Ibadan.
Ba ma wai nan wani yankin gaba.
A ina Ibadan. Lokacin dambe, yawon dambe, sai ɗan Gero suna yawo da ni da shi da Ali Zuma.
Ma'ana lokacin duk ka fara bugawa ko kuma
Eh, lokacin dai gaskiya tun ban fara dambe ba ko ina suna ɗauka ta tun ina jariri.
Ina magana inda ka fara sa ƙafa ka kai dambe. Ka ɗaure
Inda na fara ɗaure hannu bai wuce Ibadan ba.
To me faru? Me kai ka Ibadan?
To Ibadan yawo dambe lokacin sun tafi da ni. Lokacin ma har marigayi Abun na Rayo da ni yi dambe, Abun na Rayo ya yi waƙa ya ce shi ya ga yau ya ga jiya, ya kiɗin mahaifina kuma ga shi yau zai kiɗi na. Lokacin su Baba Sani Sango in ni yi dambe, Musabawu in ni yi dambe aka raba ni kuka nake yi da hawaye na. Sai Baba Umaru Hura Gari ko Sani Sangon sun so min biskin ɗin nan irin ƴan ƙanana ƙananan nan. Shi za a so min a bani sannan zan bar kuka.
Ni ka sa ka kuka in baka yi kisa
Kan ɓacin rai dai ban son ma a raba ni yin dambe.
Ko ka yi kisa ba ka son a raba?
Eh, ban son a raba ni yin dambe. Sannan ina iya in yi dambe uku, huɗu, biyar.
Ɗaya rana.
Ɗaya rana ina yawo.
Kafin mu shiga cikin shirin, bari mu dawo gida.
Eh.
Shin shi lokacin na ga kamar fita hannun mahaifinka ka yi ma gaba ɗaya ƴan abokai ne suka ɗauke ka.
Gaskiya hita hannu ne gaba A gaskiya lokacin mahaifina abin da ma yaka nuna min, yana nuna min in bar dambe, in bar dambe.
Shi yana da sha'awar kai.
Ina ce mai to ya za a yi? Har na zo dai ina yin damben dai da wani abu. In ina dambe shi dai babu ruwa nai. Ko ya zo ko wani abu ban kama dambe ya ce min a'a na yi zari. Baki ne cewa zai ai in ni ci bana gobe ban koma. Ko can gida in muna yi.
Gaskiya ne. To misali ka taɓa ga ka tuɓi gashi tuɓi hana.
A kai wani ne.
Oh, ai shi ne nake son in gane.
Wani na.
Lokacin da kana Ibadan kowa ba a rasa cewa ga waɗanda ya taso tsaran dambe ne ba ko da misali ba su yi hice ba kila ko da 'yan damben irin wannan ɓangare.
Gaskiya.
Suwa suwa ne a tsaran damben ka lokacin?
Gaskiya yanzu Al'amir sauran yaran nan waɗanda muka yi dambe da su wallahi harkar yaranci na gaskiya na mance da wasu.
Waɗanda ka fara yi da su Ibadan.
Eh, Waɗanda na fara yi da su. Amma ka ga abokaina dai su Jamus ya kura kura, su ɗan Jamilu Bahago, su ɗan Banga, su wani sa kayan kamota, su ɗan Kankiya, su Shagon Albo, duk dai.
To dawo mu dawo baya.
Yawwa.
Lokacin da ka tasa ƙarfin ka ya fara kawowa, kowa akwai damben da zai yi ya zama sular cewa dalilin damben nan an ka fara gane cewa jarumi ne. Kuma aka fara gane cewa wanga yaron kila akwai wata baiwa gare. Damben wa ya fara hidda kai duniya?
Damben da ya fara hidda ni.
A gane cewa lalle Cika kila ma daga nan a yi ta faɗin Cika Cika.
To ni Al'amir wallahi ni tun tashi na, tun tashi na, tun dai muna damben da su Abu Shagon Inuwa. Yaro wannan Isa. Isa muna dambe da su Isa. Sauransu su Shagon Inuwa. To tun lokacin dai gaskiya, to lokacin dai inda dai da ni taho lokacin dan gaskiya na daɗe ina tashi. Dan ni tun tashi na gaskiya ina yaro da tashi na na tashi. Dan tashi na na tashi. Ko ba haka ba, amma dai damben da dai ya ƙara hidda ni nan garin Sokoto shekarar na dawo da Lagos. Na cimma ɗan Wudil da su ɗan Wudil wannan ajiya filo. Na shigo na cimma suna dambe da marigayi Sanin Gurmaɗa.
Haka.
To da na cimma suna damben nan da marigayi Sanin Gurmaɗa sai raina ɓaci na ce wallahi gobe sai na yi dambe da shi.
Shi wane cikin su?
Shi Shagon Nasiru Filo.
Na gane.
Na ce eh, na ce wallahi sai na dambe da shi gobe.
Filo katon nan
Da na zo da na kama shi sai ya ce min shi san ya san ni ina yaro, sai na ce mai ni kai shi na kamo, ya ce shi wa, na ce sai nan mare. Da ka san lokacin mu ni babu wani abin ga ko da faɗa sai ka yi dambe da mu. To mu zo muka taka dambe, muka yi mugun dambe ranar ba kisa, sai aka raba mu. Sai wani sahiki ya yi sai na ce ma ɗan Wudil shi ma ya cika mati. Na ce ma ɗan Wudil ya ɗaure, ya ce min shi ya ce eh ba matsala za mu yi dambe tunda dambe nake son mu. Na ce eh mana, ai kowa da jarrabawa jirgin sama ya tashi. Ni ma ina garin kamar ni ma yanzu na san wayon da zan yi na Ƙarfi na ya kawo na wanda zan iya dambe da kowa. Sai ya ce min eh, in yi haƙuri, gobe za mu yi dambe. Gobe ta ya zo muka yi dambe da ɗan Wudil ba kisa. Shikenan dai.
Kawai sai ka kowa yi haka.
sai abu Ya zare.
Bari mu duba ɓangaren Jamus da Kudawa, ko waɗanne kai ka buga.
Eh.
Amma abokan gaba dama, musamman Sokoto nan da Saudi Kebbi da sauran wuraren mu, an san tsakanin Jamus ce da Gurma.
Gaskiya ne.
Cikin Jamus ɗin ga dawa dawa ka kasa?
Ah, Al'amin, gaskiya suna da yawa Al'amin. Ka san wallahi ba na iya lissafa saura. Saura kuma sai dai a ɗiba a faɗi. Ka ga dai na buge Shagon Buhari.
Ka buge Shagon Buhari, to mu fara da Buhari.
Na buge Shagon Buhari, 2-1 muke.
Ina da ina ka kashe?
Na buge shi Ibadan. Sannan nan ma na buge shi.
Nan Sokoto.
Nan Sokoto.
Ka yi min magana kisan da duk an ba da su nika magana.
Suna Gaskiya nan ba a ba da shi ba, na Ibadan dai aka ba da.
Waɗanga duk an ba da su. To kuna 1-1 kenan.
Muna 1-1.
Me ya an ka damben ka da Shagon Buhari ya haɗu?
Dan bai da Shagon Buhari?
Dibin girman Girman ka.
A lokacin gaskiya cin zarafi ya taɓa yi mana da ya buge Bahagon Dutsen Mari. Birnin Kebbi.
Haka ne.
Da ya buge Bahagon Dutsen Mari, ranar muna tare da Abu. Sai matar ɗan Asabe ta haihu, sai aka ce gobe za an samu Shagon Buhari da shi da Hussaini 50,000 na dambe. Sai na ce ma abun Bahago, na ce, "Abu, kana iya rashin kunya?" Ya ce min yana iya. Na ce, "To in kana iya rashin kunya, gobe mu hana damben nan da za a yi da Shagon Buhari da Hussaini."
Husaini mai masaukin
Da Hussaini mai masaukin baƙi. Sai ya ce min to yayi daidai. To mun tahi, an shigo gidan dambe, an ɗaure Abu, an kira da Hussaini da Shagon Buhari sun taka. Abu ya riga ni kashe hannu ne. Sai ya tahi yana jin tsoro tsoro haka, sai yana ce ma Hussaini ya gyara, Shagon Buhari su taka. Ni kuma ina can ta kule ni, na matsu ma ban da kashewa hannuna ba. Ina kashe hannuna, ni ina tahowa kawai. Marin Shagon Buhari ɗaya ne yayi ƙuro mun haka ma amarya. Sai Hussaini ya rungume mu gaba ɗaya. Sai an ka yamace da gidan dambe. An haka ma cewa ai iskanci na Baba ɗan Gero ya kama waɗan, ai in ba iskanci ba ina muka in mai aka kama waɗa, aka ce to in an jima gaba ɗaya da ni da Abu sai an samu kowa 30,000 30,000 mai dambe da Shagon Buhari, tunda mu rashin kunya muka ji. Nan ana nan kawai sai mun ka gudu, mun ka ɓoye kan ana da ɗan mu a ba mu kashi. Mun ya mace dambe. Ni ce ma Abu, kai ka bar tsoron komai da komai, faɗuwa ta in ya buge mu ma ba gwaninta yayi ba. In mun buge shi kuma mun yi gwaninta.
Wannan haka yake.
Tunda shi ma zare ya hau.
Kwarai da gaske.
Eh, sai shikenan mun ka ce mun ka laɓe, da yamma ta yi mun ka shigo gidan dambe. Ko da mun ka shigo, Shagon Buhari kawai ina ya hau mota ya gudu ya Legas, ya je shi kai hoto inda ya buge Bahago. To muna nan muna nan, sai Bena da muka haɗu da shi.
Bena wagga ta ne.
Bena, eh. Za su yi dambe da Hussaini, na ce a ba su yi, sai dai mu yi dambe da shi. Sai ya nuna min in yi haƙuri, ƙarfi na har shi kawo. Ni ce mai ni ƙarfi na ya kawo, ni yanzu da kowa sai dai wanda na ga dama na ƙyale. Ni yanzu da kowa ina iya dambe, sai dai mutunci, in ganin mutuncin ka ina iya in bakka.
Gaskiya ne.
Amma duk yadda kake tunanin ni na wuce nan. Sai ya ce min in yi haƙuri. Suka nuna dai su yi dambe da Hussaini, na ce ba a yi. Nan dai aka yamuce, ya gudu ya dawo Dodoru. Mun ka biyo da ni da Hussaini, ya nuna kuma su yi dambe da Hussaini, ni nuna kuma ba a yi. Shikenan na gama yawo da Hussaini, ina iya sa wasu abokan dambe ne ina hana mai dambe, zai ji ba daɗi.
Kwarai da gaske.
Kawai sai na bar Hussaini na wucewa ya yi gida. Kawai Hussaini yana gida, sai dai kawai ya ji labari, ya ji an ce ai muna nan muna dambe da Shagon Buhari.
Na kun ka fara yayin yadda kun ka fara buga da shi?
Eh, nan Sokoto.
Nan cikin gari.
Nan Sokoto.
Ina ya buge ka shi?
Nan Sokoto.
Wa fara buge wani?
Ni na fara buge shi.
Wanda ka buge ke shi Ibadan.
Ibadan.
Ya labari ya isko mutanen Sokoto kai lokacin da ka shigo Sokoto?
A lokacin
Da aka ce ka buge Shagon Buhari.
Eh, to mutanen Sokoto ai sai dai kowa sai dai su ce ai tunda lokacin ko da na buge shi na kai kowa ma lokacin yana dambe da shi.
Wannan gaskiya ne.
Ko da na buge shi ma muna yi dambunan ya a ƙirga da shi babu kisa.
Sannan ka buge shi.
Sannan na buge shi.
Dan Wudil kisa ya taɓa shiga tsakanin?
Dan Wudil ya min kisa biyu.
Kai ka taɓa buge shi?
Ban taɓa buge shi ba.
Gabana an taɓa wata rigima da kai da ɗan Wudil, ko in ce masoyanka da masoyan ɗan Wudil, an samu ku damben 50,000, ban manci ba. Aka zo wanda ya sa kuma kuɗin nan ɗan Gurma da ni na manci, Alhaji Nasiru ɗan Sarki ne, wane ne ya sa kuɗin nan, wallahi na manci.
Alamil dan Jamus ba yasa 50,000.
Ɗan Jamus To ai da aka raba damben.
Sama'ila ɗan sarki Ya taso ya liƙa min 100,000.
Alhamdulillah, da an ka raba damben. Shi ɗan Jamus ta yaya da kuɗi ne.
To shi ta yaya da kuɗi.
Kai kuma wanda ya sa kuɗin nan zube ma ya yi kuɗin nan gaba ɗaya bai kai da ko naira ba. Misa an ka raba damben nan, wai wahala an ka ga za ka sha ko kuma ka jiga ta.
A lokacin a wallahi Wallahi lokacin Alamil kai ka sani wallahi Lokacin a lokacin in an yi wannan damben wallahi sai na rama hansa, sai na ɗauko hansa ta.
To na saka an kai. To caka guda an kai gani An koro ka wallahi abu ya to ya ashi abin.
Ga wannan lokacin. Ai ka san ba a yi damben ba sanda aka sa kuɗin.
An yi an taka, an yi taka guda.
An yi taka guda.
Eh, ai dalilin rigimar da ta tashi kenan shi wancan sai da masoyan ka zube ma 100,000 nan. Gaba na an kai ba.
Amma ka san
Bacin shagon Buhari akwai group ɗin su. Duk da wasu kila baka yi dambe da su ba, kai akwai shagon nan ta kai, akwai Bahagon Maru.
Gaskiya ba mu yi dambe da su ba. Ko dai shagon ɗan tagaye mun tashi dambe da shi, kuma dai Allah ya sare ba mu yi damben nan ba. Dan an taɓa kasan sadda Alhaji Sa'idu ya buɗe dambe Kuffa.
Gabana.
To mun je Kuffa ranar shagon Buhari ya hito da barike da shi da shagon ɗan tagaye da shagon ƴar tasa.
Haka ne tabbas.
Shagon ɗan tagaye ya buge Hussaini. Muka yi turmi uku da shagon Buhari babu kisa.
Ƙwarai da gaske.
Sai Jango ya ɗauko kiɗin shagon ɗan tagaye, ya ɗauko kiɗi na, na ce mai ni gobe Daidai ne, Lafiya launa za mu yi dambe da shagon ɗan tagaye.
Daidai ne. Launi ai.
To sai shagon ɗan tagaye da yi da shagon ƴar tasa sun ka yi lissafi dai sun haga abin da daidai gwamma ma su ɗaga nan wurin nan. Tunda kai ka sani Al'amin lokacin Wallahi Allah dai ya sawwaka.
sani. Wallahi na sani. Na sani.
Ko ba haka ba?
Wannan mutumin da ka buge wurin nan yana da yawa.
To
Kafin ka wurin nan.
To sai suka wuce. To ka ji abin da yasa gaskiya ba mu yi wasa da shagon ɗan tagaye ba.
Shi shagon ɗan tagaye Akwai Bahagon Musa Kaduna.
Ai a Bahagon Musa gaban ka aka yi.
Akwai kisa tsakaninku?
Caki guda. Caki guda aka yi kuka aisha abin ku.
Ya za ka ce abin ni babu ruwa na.
A wala maganar gaskiya Al'amin.
Ɗan kallo.
Al'amin ka sani Sokoto, wallahi ka sani Al'amin Sokoto yan dambe ɗan dambe da ƴan kallo.
Ai, suna zan tuna maka waɗanda na sani.
Eh to.
Akwai Autan Bagayi.
Eh, komanda Allah ya ji kanshi.
Amin ya rabbi.
Mishi rahama.
Akwai kisa tsakanin ku da komanda?
Autan Bagaye gaskiya na buge shi.
Ina ka buge shi a Autan Bagayi?
Autan Bagaye na buge shi a Argungu. Tun muna yan yare da ni da Autan Bagaye mun ka taso muna dambe.
Ya taɓa buge shi?
Bai taɓa buge ni ba.
A'a.
Eh?
Ni ya magana ka.
To.
Ya buge ka.
Ina?
Nan cikin barikin sojoji, duk da rigima an ka tada. Amma lalle ya buge ka haka koma bayan fili ma kana complain na hannunka na ciwo, ka aza shi ga ƙasa har an kai taki.
To na faru ranar nan ka tuna?
To ranar ba Autan Bagaye ya buge ni ba.
Ka tuna ranar da Wani ne?
Ba Autan Bagaye ne.
Aha. Ni Autan Bagaye bai taɓa buge ni ba Al'amin.
Ai na san cikin
Al'amin wallahi ko buge ni duniya yana cewa ya buge.
A ina ganin dai kila ba a bada ne ba.
Ko buge ni duniya yana cewa ya buge ni.
Mun ce magana Autan Bagayi. Akwai Shamsu na Emi.
Galan Eh, Shamsu ka san lokacin Al'amin kuna son in faɗi ko kaka. A ni sai na magana Al'amin tunda kana ciki a to na
Ni da kowa da kowa ne ka kana ɓangare.
A dole in baka ɓangare Al'amin ko ba haka ba. Tunda ka sani azabar da nika Eh, dan dumba da Shamsu gaskiya Al'amin.
Shamsu yake. Kallo ni ka
Eh, a to ai yan kallo nake gaya ma dan dumba da Shamsu gaskiya muna mugun dambe.
To.
Mun yi dambe da Shamsu nan cikin gari ne damben buki. Mun yi dambe damben sahe irin dai wani ya gani wani in bai gani ba. Aka ce hannu na sharo ƙasa. Na ce to na ji ya sharo ƙasa a zagaya.
Gaskiya ne.
Amma kuma ka san in wani ya gani dan yau in mutum za ka ce ma duk da ku da masu yi da falala mutum in za ka ba shi 100,000 bai iya kawo ma hoton inda Shamsu ya buge ni ko ɗan shagon baban gida.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Kan magana shagon baban gida shi ta haɗa ai ko.
Ai a ɗan shago ba?
To akwai kisa shi.
Ɗan shago shi ma haka da kaga na Shamsu haka su ma suka yi.
Akwai wancan ajiye filo ga wannan gudan na filo.
Eh.
Abdullahi Autan Filo.
Ba Audu Autan Filo ba.
Nura.
Ba Nura ba. Ban sani ba waɗanda
Garkuwar filo wa. Eh, mun yi dambe da Abdullahi. Na buge Abdullahi a Autan Filo amma Nura ba mu taɓa dambe da Nura ba.
Ba ka yi dambe da Nura.
Ba mu taɓa dambe da Nura ba. Nura abokina ne.
Ai garkuwar filo shi ya ƙato wanda ka buge.
Shi ya ƙato.
To akwai ajiyar filo.
Ajiyar filo shi an gajere ƙato.
Fari ne ka
Eh, fari. Ajiyar filo shi ma na buge shi.
Ina ka buge ajiyar filo?
Nan Ajiyar filo na kona Sokoto na buge shi.
Ah,
Shi kuma ya buge ni Kano.
Shi ga Kano ya buge.
Eh, ya buge ni Kano.
Har yanzu muna nan cikin wannan shirin na 'yan mazan jiya. Ku ƙyale cika ba abin da ya kawai kawai son rai ne ga dangane da ni na kowa da kowa da ke Allah ku ƙyale magana.
A magana gaskiya ne, Alamin. Alamin, ka sani na gana muku azaba wallahi.
Na san ka buge 'yan Jamus, tabbas ni ban taɓa gaddama cewa ka buge 'yan Jamus ba. Ni wasu wallahi na mance su.
To ni ma na mance wasu.
Mu koma Akwai marigayi ɗan Rijo, ba shafan ɗan Rijo ba.
Eh, ɗan Rajo. Okay, dan asalin ɗan Rajo.
Asalin ɗan Rijo.
Ɗan Rajo na mai kisa ya kai biyar.
Ya taɓa buge ka?
Bai taɓa buge ni ba.
Shi ba shagon ɗan Rijo.
Shagon ɗan Rajo ya buge ni.
Kisa nawa ya ba?
Kisa biyu min ne mai guda.
Kayi mai guda. Oh, akwai yaron ga na Sabon Birni.
Okay, sha wannan Sha'itu Turba.
Ba shi ito ba, kafin mu kai ga shi ito, ai shi ito ba a sa shi layin waɗanda.
Eh.
Shi 'ya'yan daga baya baya ne.
Eh.
Shagon Lawalin Gusau.
Kai.
Kwaure.
Allah ya ji kan rai.
Ya rabbi.
Allah ya ji kan musulmi.
Ya dambe ku da Kwaure yake?
Kwaure, kaga damben mu da Kwaure. Na dawo da Kaduna. Farkon damben mu da Kwaure na buge shagon Lawali. Amma bancin sannan mun yi dambe da shagon Lawali ya yi 20 babu kisa. Amma da na gano shi ya zan hanya. Duk dambe ka sani sai dai a jayi. Ka san baba dan moye, ka san duniya duk ka ji baba ya ɗauko kiɗan nan.
Ya ce guga baki.
Ya ce guga baki tsoron rami ɗin nan.
Sai in ya ta
Sai in ta kace. Ya ce wai ko ban da lahiya.
Gaskiya ne.
Ya ce haƙa za a ce mun yi dambe ya kusan kai 20 da ni da shagon Lawali, tun kisa guda babu wani gwaninta da ta koma bai baya.
Kwarai da gaske.
Amma damben ku ai ko ba ta yi kisa ba, ya yi damben 100 ma wanda ke kisa.
Gaskiya ne. Hau. ‘Yan damben nan yawa gare su, akwai autan ɗan kanke fari.
A autan shagon ɗan kanke ko?
Shagon ɗan kanke ne ka sani ba auta ba, sorry.
Eh, shagon ɗan kanke a shagon ɗan kanke shi hanya ce.
Ba wancan yaron na Nawa kai mai?
Ni wallahi ban ma kawo ko nawa nawa shagon ɗan kanke za su kai amma ba su yi ba.
Za su kai Shi ya taɓa buge ka?
Bai taɓa buge ni ba.
Ah, shi ɗan kanken da kai ne ma.
Eh, ɗan kanke, eh, ɗan kanke shi ma gaskiya abokina ne. Shi ma mun yi dambe amma tun muna 'yan yara. Ne yara kuma da muka girma mun ka fara abin ga muka bar dambe. Kai kana maganan manya, kana magana autan ɗan kanke. Autan ɗan kanke.
Yaro ne ba baya layin su shan su.
Dan dogo haka.
Oh, yaron nan da na kare mun muke.
Eh.
A shi wannan kai ana maganan ma ɗan kanke ɗin da kai ne.
Kankiya.
Bale shagon ɗan kanke ko wani abu. Kai waɗannan wallahi waɗannan duk na yaye su ga dambe.
Wallahi gaskiya ne.
Wallahi.
To, wa muka magana ma yanzu ya kace mu.
Wannan
To, akwai wani yaro da aka ce ma ɗan gwaranyo.
Eh, ɗan gwaranyo.
Da ana cewa ɗan gwaranyo an matsalar cika, duk an ka taso a ce ɗan gwaranyo, ɗan gwaranyo.
Kuma
Da gaske lokacin yana ɗan baka matsala ne?
Eh, ɗan gwaranyo gaskiya ba mai takura min, ina son in yi dambe da manya. Shi nuna banye sai na yi dambe da shi. Saboda dambe na da shi gaskiya kowa na wahala. Amma kaga kuma ina buge shi.
Gaskiya ne.
Ko ina buge shi kuma zai nuna in ya kamo dambe ko wani abu zai nuna a'a shi dai sai mun yi dambe da shi.
Awo. Akwai kisa tsakanin ku da kai da shi?
Ya na buge ɗan gwaranyo.
Nawa kai mai?
Shi ma na mai wajen biyan ma.
Ya taɓa buge ka?
Gaskiya bai taɓa buge ni ba.
Ɗan gwaranyo bai taɓa buge ka ba.
Ni bai taɓa buge ni ba.
To, bancin ɗan gwaranyo akwai dai matasa wannan lokaci gaskiya da dama.
Akwai shagon horo.
Eh, akwai shagon horo gajere mai katon kai.
A kai wannan ai hanya.
Dole a ce shagon tufa.
Ai hanya ba wanga ake magana.
Guda biyu ne
Ba a wannan ɗan dodoro hake magana, ɗan dodoro kamar ma ni nisa hidan da shagon tufa wanda haka faɗi shagon yalo. Wani yaro shi ma mai ɗan ƙaton kai haka.
Mai dambe da Anas.
A wannan mai dambe da Anas yaro na ne. Bai mu taɓa dambe da shi ba.
Yaron ka ne
Dan ni ma nisa shi dambe.
To, shagon horo ne wanda ya ansa suna ne shi John Cena, mu yi magana wanda duniya ta sani.
Shi dai wannan shagon horo. Shi dai wannan shagon Yawwa.
John Cena ya dambe, kuna dambe da John Cena?
A John Cena Al'amil gaban kaman yawa. Yahi amma Al'amil ya buge ni yan kallo.
Su ɗan
To wasu yan kallon yanzu gaskiya ba kowa ya sani ba, dan yanzu in ka ce ma kowa ma ga ni cikan gulma ko wani abu sai ya ce wanga bai yi dambe bai taɓa dambe.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
Ko ba haka ba?
John Cena kisa guda ɗin nan ɗaya ta ɗaya ce.
A'a, John Cena kisa biyu yayi min.
A.
Kaga ya buge ni nan gidan Ali Zuma.
Haka
Ya buge na bariki, ya ja ƙawata na bariki. Ka sani, ya ja ƙawata ni daddahi.
Ne. Babu ruwa.
Eh, a'a, wala ai do damben da an kai ka sani, gaban ka an kai shi.
Gaba na an kai.
To ka gani ala.
Gaba na an kai.
Eh.
Lokacin yana saye da tsawon wando.
To ka gani, eh.
To, na san cewa ni kaina da muke lisa ɗan damben nan wallahi wasu sai na mance su waɗanda kai dambe da su.
Wallahi.
Saboda abubuwan suna fa da yawa.
Wallahi suna da yawa al'amari kuma ba yanzu ba ne.
Eh, ba yanzu ba ne, gaskiya gaskiya an daɗe.
Akwai autan ɗan Bahagon Maru.
Eh, akwai autan Bahagon Maru.
Autan Bahagon Maru ya buge ni.
Kisa nawa Bahauta ya maka?
Kisa guda ya yi.
Bancin shi wannan kisan bai sake buge ka ba.
Bai sake Sake ba.
In na tuna wasu cikin.